Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ce, wallahi baba, yanzu Safiya duk ta canza hali, kullum da abin da take tsiro da shi, kuma jiyan sai da na hana ta tafiya amma ta kafe sai ta tafi. Baba ya ce, Salis, ba zai yiwu ka ce Aminu kar ya yi wa ‘yar uwarsa hidima ba, don bayan ni ba ta da wanda ya fi shi ɗin. Ya ce, haka ne baba, a yi haƙuri. Baba ya ce, don Allah ku haɗa kanku, ku dinga mutunta juna, zan yi mata nasiha ita ma, kuma yau za ta dawo insha Allahu. Salis ya ce, to baba, na gode baba. Salis ya ajiye wayar yana sauke ajiyar zuciya, kuma ya saka a ransa ba zai je gidan ba sai dai ta dawo da ƙafarta, kamar yadda ba shi ne ya kai ta ba don wancan karon, saboda ya nuna son dawowar tata har wani jan aji ta dinga yi masa. Baba ya kira Safiya ɗakinsa ya ce, na yi waya da shi yanzu, a sai da ya hana ki tahowa ma ko? Ta ce, ai baba, sai da fa ya gama rashin mutuncin nasa sannan ya dawo ya ce kar na tafi, kuma shi gani yake kamar nan gidan kun gaza yi mini, sai gidansa ne nake samun jin daɗi. Da mamaki baba ya ce, shi ɗin ya ce miki haka? Ta ce, to baba, ya ce ba ni da inda ya fi gidansa. Baba ya yi murmushi ya ce, to ai so ne ya sa ya miki hakan, kuma da gaskiyarsa ba ki da inda ya fi ɗakin mijinki. Idan ka wuce zaman gida ai ka wuce shi, sai dai ko ƙaddara, ke kuwa yanzu babu ita. Zaman gida ya kama ki, saboda haka ki shirya ki koma ɗakinki yau ba sai gobe ba. Ta ji wani abu ya tokare mata maƙoshi, tuni idanuwanta suka kawo ruwa, da rawar murya ta ce, amma baba shi kenan fa, idan na koma zai tabbatar da ba zan iya zaman gidan namu ba, ba ni da wani gata sai nashi. Baba ya murmushi ya ce, Ummi kenan, har yanzu akwai ƙuruciya, ba a gidan naku ya gani ya sha'awarki ya aura ba? To me zai sa ya ce ba za ki iya zama a yanzu ba? Ɓacin rai ne kawai, shaiɗan ne ya gifta tsakaninku. Ki koma ki tsarkake zuciyarki, zaman aure sai ka daure, ba a samun lada daga kwance, ba wahalar za ki duba ba, ki dinga tuna ibada kike yi, kuma ma duniyar nawa take, kana tafe ba ka san kwanakinka sun kusan ƙarewa ba. Safiya dai hawaye kawai take yi. Ya ce, ki ɗau haƙuri, ki shirya ko da magariba ne sai ya zo ya ɗauke ki. Ki dinga tuna naki yaran, ke kin taso da rashin uwa, kin rayu babu ɗuminta, amma ki ga ke alhamdulillahi, Allah ya baki wata uwar ta gari, baki san wuyar uwar riƙo ba, su naki yaran kin san ya za su ƙare? Ke ƙaddara ce, tunda mutuwa ita ce ajin ƙarshe, su kuwa idan kika bar su ga duk abin da ya faru da saka hannunki. Ta tashi ta fita, ya ce, dawo ki zauna. Ta dawo ya kalle ta cikin tausayawa, kin yarda za ki koma ba dole aka yi miki ba? Ta ce, ba ka yi min dole ba baba. Ya ce, na gode, Allah ya miki albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ta amsa da amin, sannan ta koma ɗakinta ta zauna tana tunanin yadda za ta ɓullo wa zaman nasu. Yanzu ta fahimta zama da Salis kamar dole ya zame mata, idan kuwa haka ne to ya zama wajibi ta cimma ɗamarar ƙwatarwa kanta 'yanci, ta daina ɗaukar duk wani raini da yake mata a kan matarsa. Haka ita ma Amira, duk ranar da ta sake kawo mata raini sai sun hau sama sun faɗo, idan ya so komai zai faru ya faru. Bayan ta yi sallar magariba ta yi wanka tana jiran zuwan nashi. Wannan karon bata ma faɗa wa Salma komai ba saboda tana fargabar ta daina saka Yaya Aminu yi mata abu. Burin Salis da danginsa ya cika, don haka ta ja bakinta ta tsuke shiru har 9 na dare tana zuba idon zuwan shi.
Ƙarfe 10 tana yi ta yi shimfiɗa ta kwanta. Shi kuwa a nashi ɓangaren jira yake yi ya ga dawowarta. Da ya ga 10 ta yi ya san ba za ta dawo ba ɗin. Ya yi kwafa ya kwashe kayan sakawar yara ya kai gidan Hajiya, sai da ya faɗa mata duk yadda suka yi da Baba Safiya. Hajiya ta yi wata dariya ta ce, "Ahab, ai dama dole za ta dawo. Ko wancan karon ma da ta tafi kafin ka ga babur ɗinka don ka matsu da dawowarta ne, da ka yi banza da ita da da kanta za ta dawo. Yo, tana da inda ya fi gidan naka ne?" A nan ya ci abinci sannan ya tafi gida ya kwanta. Yau damuwarsa da sauƙi tunda ya ji matsayar zancen kuma ya ga Hajiya ta saka su a katifa ta saka musu net. Bayan sun ci sun ƙoshi shi ya sa hankalinsa ya kwanta. Washe gari da safe ta gaishe da Baba, ya ce, "Me ya hana ki komawa jiya?" Ta ce bai zo ba. Ya jinjina kai ya ce, "To babu damuwa." Yau da yamma ya dawo ya kai kayan abinci gidan su Amira suka gaisa. Sauban na hannunsa ya ce, "Ya su Na'ima?" Ya ce suna ƙalau. Ta ce uwar tasu fa yaushe za ta dawo? Ya ce yau za ta dawo, ina gama ta dawo. Ta ji wani baƙin ciki ya rufe ta. Ta ce yau kuma? Kai da ka ce ba a san ranar dawowarta ba kenan ka je biko. Ya ce ban je ba, an dai sasanta a waya. Ta yi huci mai zafi ta ce ai na bar muku gidan kwa fi sakewa kafin ta dawo. Da mamaki yadda duk ta sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Ya ce kamar ya, ke ɗin me kika tare mana? Ta ce na tare muku mana, tunda na ga wani abun sai ka faki idona kake yi mata. Nan ka ce min atamfa ka musu ita da yara, ashe lisi ka siya mata har ya fi nawa kyau, kuma da atamfar yaran ma ka siya musu 'yan kanti masu tsada. Ai ni da Sauban za mu ga rayuwa, musamman shi da yake yaro ne wataƙil sutura ma ta gagare shi. Kafin ta ƙarasa ya ɗaga mata hannu cikin ɓacin rai ya ce don Allah ya isa haka Amira, wannan wani irin rashin tunani ne haka? Kina nufin ni bani da adalci a tsakaninku kenan? Kuma wannan yaron da ko sati 2 bai yi a duniya ba shi ma za ki fara zargin ba zan iya masa adalci ba? Kar ki sake mini irin haka. Irin haka. Ya ajiye mata ɗan a cinyarta ya fice daga gidan, zuciyarsa babu daɗi. Ita ba ta san akan kayan fita sunan Safiya ba ta gida ba ne da za ta ƙara masa wani bayani. Ya gama gane halinta, tana ƙorafi sosai da zargi, dole zai taka mata birki. Da ya koma gida sai bai ga Safiya ba, ya yi zaton sai dare za ta dawo. Dare ya yi ya ji shiru, ya yi bacci hankalinsa kwance. A haka aka shafe sati 2 bai je ya ɗauko ta ba, ita kuma ba ta koma ba. Baba bai sake ce mata komai ba. Zuwa lokacin Salisu ya fara kewarta, kusan kullum a cikin damuwa yake. Yau ma kamar kullum dawowarsa daga kasuwa kenan ya sauka a gidan Hajiya kamar yadda ya saba. A ƙofar gida ya tarar da yaransa cikin yaran unguwa suna wasan ƙasa, sun yi furu-furu kamar an tono su daga rami. Dab da magariba ne amma babu mai ɗankwali a kanta. Ya ji babu daɗi sosai, ya haɗa kansu suka shiga cikin gida. A ɗaki ya tarar da Hajiya tare da yayarta Saude suna fira. Bayan sun gaisa ya ce haba Hajiya, yaran nan bai kamata suna shiga cikin kowane kalar yara suna wasan ƙasa ba. A nan yara suke koyon wasu ɗabi'u kuma kansu babu ɗankwali. Ga magariba ta yi kamar ba a musu wanka ba. A tsawace ta ce ba a musu ba, ka kamo su ka yi musu. Ni za ka yi wa maganar banza? Uban wa ya ce ka kori uwar tasu? Saka su zan yi gaba muna fira da sa'annina ne? To idan ba ka kiyaye ni ba wallahi za ka kwashe su yau ɗin nan ka tafi da su. Saude ta taɓa baki ta ce idan ba ka gamsu da zamansu a nan ba ai sai ka dawo da uwar tasu. Ta gama rainon nata 'ya'yan ka dawo da ita. Bayan tsohuwar Allah tana fama da kanta ko tausayinta ba ka ji ba? Ya ji babu daɗi sosai amma ya yi shiru tunda koma me aka yi aka faɗa masa shi ya ja, da bai kawo su ba da ba haka ba ta faru ba. Bayan ya ci abincin dare zama ya yi suna taɓa fira. Da suka zo cin abinci ma sai shi ya saka su a gaba ya wanke musu hannu da a haka za su ci. Hajiya kuma ba ta damu ba suna shirin kwanciya. Ya ce Hajiya, ta yaya za su kwanta a haka jiki duk ƙasa, ai ƙaiƙayi sai ya dame su.
Na zata za a musu wanka. Hajiya ta tsuke fuska ta ce, Salisu, don Allah ka haɗa kan 'ya'yanku ka tafi. Da daddaren nan zan hau yi wa yara wanka? Ai da sai ya haɗu da 'yar aiki, tun da dai ni ba baiwar ku ba ce, kai da su ɗin. Ta kunna rediyonta tana ɓata rai. Ya tashi ya musu wanka, ya nuna wa Na'ima ƙananan kaya marasa nauyi, ya ce su za su riƙa dinga sakawa idan za su kwanta. Sai da suka kwanta sannan ya bar gidan. Sai ranar ya fara nadamar tafiyar Safiya. Sam baya jin daɗin yanayin da yake ganin yaran, sai ya ji dama bai karɓe su ba, ya bari ta tafi da su. Ya san su ma za su fi jin daɗin hakan. Baya so ya zubarwa da kansa aji ya ce masa ta dawo. Baba kuma bai sake kiransa ba. Shi kenan kullum cikin zuwa gidan Hajiya cin abinci, ga yanayin buƙatuwa da yake damunsa. Banda ƙaddara kamar shi mai mata biyu a ce yana gauranci, abin duniya duk ya ishe shi. A haka ya ci gaba da lallaɓa Hajiya, sai dai kullum sai ya yi musu wanka kafin ya bar gidan. Cikin haka ne kuma Kausar ta fara ƙyanda sosai, ta kwantar da ita. Yarinya abin tausayi. Idan ciwo ya dame ta sai ta yi ta kuka tana kiran Umma, ita a kai ta wajen ummanta. Na'ima ma duk sai jikinta ya yi sanyi, ta daina fita wasa, ita ma kamar mara lafiya, babu walwala saboda ganin halin da 'yar uwarta take ciki. Sosai Salisu ya damu, yake tausayin 'ya'yan nasa. Wata rana ya yanke shawarar faɗa wa Safiya ko hakan zai saka ta dawo. Da daddare ne ya kira ta a waya, ta ɗauka suka gaisa sama-sama. Ta ce lafiya? Ya ce lafiya ƙalau, dama faɗa miki zan yi. Kausar tana kwance ba ta da lafiya sosai. Ta ji gabanta ya faɗi. Ta daure ba ta bari muryarta ta yi rauni ba. Ta ce to Allah ya ba ta lafiya. Ya amsa da amin. Sannan suka ajiye waya. Sai da ta share ƙwalla tana tunanin ko me ya same ta, ko a wani hali take ciki, ko ana kula da ita. Bai ma faɗa mata abin da yake damunta ba. Kada fakewa ta kashe mata 'ya'ya. Ta fara tunanin kenan 'ya'yanta ba su kai ta sadaukar musu da farin ciki ba. Idan ta ƙi komawa sun mutu, tana da tabbacin ba za ta koma gidan Salisu ba. Idan ta koma bayan mutuwarsu ko kuma wani naƙasu ya same su, me ta yi kenan? Da wannan tunanin ta kwana, amma ta daure saboda ba ta ji za ta koma muddin bai sauke zafin kai ya zo bikonta ba. Tun daga rana ba ta walwala, tana so ta ji ya jikin nata, amma kuma ba ta jin za ta iya kiransa a waya, gara ta nuna masa ba ta damu ba. Kwana 3 da faɗa mata ya ji shiru, ba ta ma kira shi ba, ballantana su yi zancen zuwa dubiya ko kuma komawarta baki ɗaya. Don haka rana ta huɗu ya daure ya kira ta suka gaisa. Ta ce masa ya mai jiki? Ya ce alhamdulillahi za a ce, amma Kausar kam tana kwance, ita ma Na'ima duk ta zama wata iri, duk ta zama wani iri, da sai dai su yi ta wasansu, amma yanzu ta gaji da rashin ganinki. Ina ji saboda sai ta zauna ta yi shiru, sai dai kawai ta ga hawaye ɗaya na bin ɗaya. Sosai ta ji rauni da nadama a muryarsa, ta yi murmushin takaici ta ce Allah ya ba su lafiya ya kawo mafita. Kamar ya ajiye waya ya daure ya ce Safiya. Ta ce na'am. Ya ce kin san ke ce mafita? Ta ce a'a ban sani ba saboda ban ga alama ba, ni kuma ta ina zan zama mafita? Ya sauke numfashi ya ce na san kina fushi har yanzu kuma ya kamata ki yi ne, shi yasa na bar ki ki ɗan huce, amma yanzu ai komai ya wuce, ya kamata ki dawo ko don 'ya'yanki. Ta yi murmushi mai sauti ta ce ‘ya'yana fa ka ce, in dai don su ne zan zaɓi zamana a nan, tun da na san tun da ka karɓe su daga hannuna kana da inda za ka kai su su samu kulawa fiye da tawa. So kar rashin lafiyan Kausar ya saka ka sare za ta yi jinya ko ina nan ko ba na nan, idan Allah ya rubuta kuma za ta samu lafiya ko ba na nan. Salisu ya rasa yadda zai yi, ya daure zuciya ya ce ki yi haƙuri Safiya, ki dawo ɗin zai fi. Kin gani ma zaman gidan duk babu daɗi sai ni kaɗai. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku da littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.